Makauniyar Soyayya kashi na 6. Ba Karim ne ya farka ba sai wajajen Isha. Yanayin da yake ciki ne yayi mugun ɓata masa rai. Take ya fara nadamar sanin wacece Karima. A gigice ya nemi kayansa ya gyara jikinsa sosai, yake jin kunyar kansa gami da nadamar amsa kiranta da yayi. Kamar wacce aka ce ta buɗe ido ta hango shi yana ficewa da sauri cikin ɗakin. Yallaɓai, wataƙila daga yau ba za ka ƙara ganina da ƙima ko mutunci ba. Na yi nadamar abin da ya faru, duk da ba da sona ba ne, amma don Allah ka yi haƙuri, a yanzu kai kaɗai ne gare ni. In dai kai ma ka juya min baya, haƙiƙa rayuwata za ta shiga garari. Ta ƙarashe tamkar za ta yi kuka. Shiru Karim yayi yana mai jin kunyar juyowa ya haɗa ido da ita. A iya hasashen shi babu alamun wani abu ya shiga tsakaninsu banda kwanciya da suka yi tare. Ajiyar zuciya ya sauke, wata zuciyar na raya masa hakan ba komai ba ne tunda ba da niyyar shi ba ne, ita ma kuma haka. Kina tunanin na yi miki wani abu ne? Da sauri ta ɗaga kai ta ce a'a. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin kar ki damu. Babu abin da zai raba ni da ke, sai dai zan yi ƙoƙari na ga irin haka bata ƙara faruwa ba. Na gode yallaɓai. Ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Washe gari ta tashi da ɗan ƙarfin jiki, sassafe ta yi gidan Karima, har ta ƙarasa bata ji shigowarta ba sakamakon zurfi da ta yi cikin tunani. Kare mata kallo ta yi, duk da Karima ba mai ƙiba ba ce amma ramarta ta fito fili sosai, ta yi baƙi, idonta ya fito waje tamkar mujiya. Jikinta ne ya bata ana kallon ta, tunanin hakan ya sa ta kai dubanta ga ƙofa. Murmushin ƙarfin hali ta yi lokacin da suka haɗa ido, ta sauri ta yi inda Azizat ke tsaye. Ƙawata, ke ce a gidana yau? Sannu da zuwa, kin ci sa'a jarababben nan baya nan. Kallo kawai Azizat ke binta da shi har suka isa bedroom. Karima, me ke damun ki ne wai? Me kika rasa a rayuwarki? Allah ya baki miji mai kuɗi. Ki dubi inda kike rayuwa. Cike da rashin fahimta ta ce, me kike so ki ce Aziza? Har sai na fito fili? Ok, faɗa min dalilin da yasa kike ta ramewa. Ko a gidanku da ba a kai haka nan cin daɗi da kuma abu more rayuwa ba, kin fi haka jiki. Tsaki ta ce, don Allah ki share wannan zancen. Yanzu dai da me kika zo? Na san ba kya zuwa sai da sabuwa. Wannan labarin ta sha bamban da saura. Ba dogon bayani na zo yi miki ba Karima, kina gab da sanya rayuwarki cikin matsala. Matsala kuma? Eh mana matsala, kin fi ni sanin hakan, kina neman namiji bayan da aurenki. Kuma wannan Karim ɗin shine nake baki labarin an bani shi a gida. Karima, kar dai kice baki san da hakan ba. Ya Allah, wai me kike faɗa ne Aziza? Kina so ki ce Karim shine cousin naki? Ƙwarai da gaske, wannan dalilin ne yasa na yi gaggawar zuwa na faɗa miki kafin ku yi nisa ki canza ra'ayinki akan shi. Tarayyar ku ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare ni, kuma ma ai da aurenki, kuma kin san hakan haramun ne a addinance. Amma Aziza, kin cuci kanki da kanki kuma. Kamilin mutum kamar Karim wanda ya san darajar mace a baki shi, ki watsi da shi kice baki so? Bana son shi kuma bana son shi. Na gaya miki bana son shi. Kada ki sake yi min irin wannan magana. Bana so. Abin da nake so da ke shine ki gaggawar rabuwa da shi. Bakin window ta tsaya ta ɗan murmusa, kin makara Aziza. A yanzu babu abin da zuciyata ta fi buƙata fiye da kasancewa da Karim. Ina muradin mallakar shi matsayin miji uban ƴaƴana. Ba zan taɓa iya cire su a zuciyata ba. Kamar yadda kike wa Abdul makauniyar soyayya, haka ni ma nake masa. Ina taya ki jimamin rasa jarumi mai riƙo da amana Aziza. Kin tafka babban kuskure, sai dai ba laifi, hakan ya min daɗi, tunda yanzu zan samu damar mallakarsa. Karima, anya kina da hankali? Ina zaki kai auren naki har kike iƙirarin Karim ya zamo mijinki? Bari ki ji, wallahi ba zan taɓa bari hakan ya faru ba. Idonta har sun cicciko da ruwa ta ɗago ta kalli Aziza. A hankali ta durƙusa tare da dafa kafaɗunta. Cikin raunin murya ta ce, Aziza, duk abin da kika ce zaki aikata na san zaki iya. Don Allah kada ki raba ni da Karim, na roƙe ki. Zan iya yi miki koma menene, amma don Allah kada ki raba ni da shi. Ta tausaya mata sosai saboda ta san rashin samun abin da zuciya ke so. Saboda haka ta ce, Karima, na amince ba zan miki komai ba.
Sai dai ina so ki min alƙawari Karim ba zai taɓa gane Abdul ne yasa ki ɗauko files ɗinsa ba. Na miki alƙawari ba zan taɓa ce masa shine yasa na ɗauko ba. Kuma ma ba zan ce na san Abdul ba, bare yayi tunanin wani abu. Kamar yadda na ce masa tsinta na yi, a hakan za mu tafi insha Allah. Shikenan, Allah ya sa. Sannan please, baki sani ba ni ma haka, kin ji ko? Kaɗa kai Karima ta yi tare da jan numfashi ta ce, Aziza, ki yafe min da shawarwari da na baki akan ki bijirewa iyayenki. Haƙiƙa na san na ba da gudunmuwa. Don Allah ki yafe min. Murmushi tayi ta ce, na yafe miki, amma Karima, me yasa kike son kashe aurenki ki auri wani? Ba kya tunanin Karim zai iya gano ke matar mutane ce? Idan kuma ya gane hakan, wani mataki kike tunanin zai ɗauka? Me kika rasa a gidanki Karima, da har kike son ki kashe aurenki? Kuma idan Karim ɗin ya san kashe aurenki kika yi, bana tunanin zai aure ki. Aziza kenan. Muna haɗuwa a bayan gidanmu ne, amma baki san tarihin rayuwar da nake a cikin gidan ba, da kuma yadda na auri wannan mijin. Da gwara babu shi, ko me na aikata duk muninsa babu laifi a ciki. Idan lokaci yayi zan baki labari. Shikenan, ina jira. Bata ƙara sauraron ta ba ta yi gaba. Tagumi ta rafka, abubuwa da yawa suna zuwar mata kai wanda ita kaɗai ce ta san yadda suke mata raɗaɗi. Kwance yake, rashin lafiyar tasa ta tsananta, ko magana baya iyawa da kyau. Cikin ƙarfin hali ya ce, Abdulkarim. Na'am Abi. Ina son baka wata shawara. Tunda Alhaji Dagash har yanzu bai neme ka ba, me zai hana ka fara kasuwanci da tan kuɗin da ka tara? Shekaru fa suna ja, gashi ko auren fari baka yi ba. Baka ce komai ba, ko hakan ya ɓata maka? Ummi ta faɗa tana ƙoƙarin ɓarewa Abi magani. Ba wai na ƙi ba ne Abi. Rashin lafiyarka yana buƙatar a fitar da kai ƙasar waje neman magani. Wannan shine dalilin da ya saka har yanzu ban fara sana'a ba. Kada ka yi tunanin fitar da ni wata ƙasa ɗana. Na riga na san tawa ta ƙare, bani da sauran rayuwa a nan gaba, don haka ka yi amfani da kuɗinka ka yi sana'a. A'a Abi, zuwa jibi zan maka fasfot, in ya so mu tafi. Ba zan taɓa bari ranka ya salwanta ba alhalin ina da yadda zan yi. To Allah ya maka albarka ɗana. Na gode da ɗawainiyar da kake da mu. Ba wai na ƙi ba ne, ina jin alamun lokacina ne yayi. Haba Abi, ai cuta ba mutuwa ba ce. Za ka warke da yardar Allah. Habiba, haƙiƙa tsawon rayuwata da ke baki taɓa ɓata min rai ba. Ke ce kika fi kowa fahimta ta. Allah ya albarkaci rayuwarki. Ku yi haƙuri da rashina da za ku yi. Ina kyautata zaton can sai ya fi min daɗi akan rayuwar da nake yi a yanzu. Ku yafe min, mutuwa zan yi. Idan ƙudurar ta zo, ku ce na yafe mata duniya da lahira, kuma Allah ya yi mata albarka. Abi, Aziza fa, ka daure ka yafe mata. Karim ya faɗa yana kuka. Ba zan taɓa yafewa yarinyar da ta jefa rayuwata cikin baƙin ciki ba. Ummi, don Allah ki saka baki ya yafe mata, wataƙila ta shiryu. Bata tanka ba sai kuka da take ita ma. Jiki a sanyaye ya shiga ɗaki don samun hutu, kasancewar jikin Abi ya tsananta. Ido biyu suka kwana daren jiya. Misalin azahar, kamar a mafarki yake jin sautin kuka, a firgice yo tsakar gida. Jikinsa ya ɗau zafi sosai, numfashinsa na fita sama-sama. Cikin gaggawa Karim ya kirawo Doctor, drip ya fara saka masa bayan ya gwada jininsa. Yallaɓai, jininsa ne ya hau? Hankali tashe suke tambaya. Well, jininsa bata hau ba, sai ma ƙasa da tayi. Ga wannan maganin ku siyo, amma fa ku yi gaggawar kai shi asibiti don jikin nasa yayi tsanani sosai. First aid box nasa ya ɗauka ya ba su tsaye, zama suka yi kusa da shi, kowanne cikin su fuskarsa hawaye. Drip ya daɗe da ƙarewa, sai dai Abi bai farfaɗo ba. Tun suna tsammanin bacci yayi har abin ya fara ba su tsoro. Likitan suka kuma kirawowa, gwajin farko ya shaida musu Abi baya raye. Baya raye? Kana nufin ya mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fashe da kuka. Kasa furta komai Karim yayi sai ambaton Allah da yake a zuciya. Mutuwar Abi na ta matuƙar girgiza sa. Abban sai fara kira ya shaida masa, maƙota duk sun zo, a daren aka masa sutura. Jana'izar kuwa sai gobe da misalin ƙarfe 10. Duniya ba matabbata ba. Bawan Allah ya tafi, Allah ya ji ƙansa. Sai dai kamar ban ga baban Karima ba, anya ya shigo kuwa? Ai baban Karima yana ƙullace da Abi, shi yasa ba zai shigo ba. Kana jin rashin lafiyarsa ma shine ya faɗa masa ɗacin magana zuciyarsa ta buga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai gaskiya baban Karima ba ƙaramin azzalumi ba ne. Duk da haka tunda mutum ya bar duniya ai kaga Sallau, tafiya zan yi, dare yayi. Allah ya ba mu alkhairi. Asubar fari Karim ya fita neman Azizat ko gawar shi ta zo ta kalla. Ya kira lambar ta babu adadi ta ƙi amsawa. Abokina, a ina zan samu Aziza ne? Akwai buƙatar ta zo ta kalli ko gawarsa ce. Duk inda Aziza take ba 'yar arziki ba ce. Bani lambar na kira ta. Bugu ɗaya ta ɗaga kafin ta ce wani abu ya ce Karim. A nan ta fuskanci tare suke da shi. Shashasha zaka ce min ba Karim ba. Me yasa ka kira ni? Sauri nake zan ajiye wayar. Karɓar wayar yayi cikin kuka ya ce Aziza, Abi Allah ya masa rasuwa. Don Allah ki daure ki dawo gida. Ya rasu? Allah ya ji ƙanshi, amma ni ba zan iya zuwa ba. Ka ba su haƙuri. Don Allah Khadija, ki daure ki zo. Ƙit ya ji ta kashe wayar. Dubawa ya ga Azizat KM a jikin namban. Ya yi mamaki matuƙa, ya aka yi namban har da suna. Ya na ga ka ƙura wa sikirin ɗin kallo? Nuna masa yayi sai yanzu ya ankara. A wai sunar jiki? Yanzu na yi saving abokina, mu tafi kaga an kusa a kai shi. Ka share Aziza, Allah zai ganar da ita. A zabure ya ƙara cewa Kudrat ya kamata ta sani, mu je gida yanzu na ɗau lambar da zan same ta. Kiranta yayi ya shaida mata. Kudrat bata taɓa jin labari mara daɗi kamar wannan ba, duk da cewa Abi ya ce ya yafe mata, amma bata san da rashin lafiyarsa ba. Jikinta babu daɗi ta dawo gida. Sauri take sosai, tana tafe tana hawaye. Sai jin tayi an ce saurin zuwa ina haka? Dirnannin idanunta ta yo kansa, baki na rawa tace don Allah kayi haƙuri ka bar ni na fita. Babana ba shi da lafiya. Ka bar ni na je na ga halin da iyayena suke ciki don Allah. Ta kuma fashewa da kuka. Babu inda zaki je. Wuce ki gyara min ɗaki. Don Allah yallaɓai, kai kina so na barki ki je? Da sauri tace eh, okay, mu je ɗaki ki yi min wasu ayyuka kafin ki je. Tana biye da shi har suka isa ɗakinsa. Addu'a take Allah ya sa Bili bata nan kusa. Kulle ta yayi a ɗaki bayan ya ce ta shiga ta yi masa aiki. Sai dai da ta shiga bata ga wani aiki da za ta yi ba. Kafin ta ankare ta ga ya kulle ta ta baya, tana roƙo da magiya ya ƙyale ta ta tafi, amma ina, ya ƙi barinta ta fita. Abin da ya fi baƙanta mata rai shine tana ji Karim ya sake kiran wayarta, sai cewa yayi Kudrat bata kusa kuma ta ce a baku haƙuri ba za ta samu damar zuwa ba. Wannan dalilin yasa kukan da take ya tsananta. Sai can dare Mahfuz ya zo ɗaukan kayansa cikin ɗaki, ya buɗe ya kalle ta raƙuɓe tana kuka. Tambayar ta yayi abin da yasa take kuka, bata ɓoye komai ba ta sanar da shi. Nan yake cewa kar ta damu, zai kai ta har gida ta ga iyayenta. Fitowa suka yi kawai suka haɗu da Alhaji Mamu a yayin da yake fitowa shi ma daga ɗakinsa. Cikin tsawa ya ce, me nake gani? Mahfuz, ina za ku je? Alhaji, baba ne ba shi da lafiya, zan je na duba shi. Eh Alhaji, mahaifinta ne. Quiet, bana son jin komai. Maza ku ɓace min da gani, mashirmata kawai. Jiki a sanyaye Mahfuz ya tasa ɗakin, sanin halin Alhaji ba mai wasa da su ba ne. Ita kuma ta bi bayan Alhaji kamar yadda ya umarce ta. Babu abin da ya canza, idan bata bashi kanta ba, ba za ta je gida ba. Jiki babu ƙwari tana mai mugun jin haushinsa ta yi ɗakinta, bacci da bata yi ba kenan a wannan daren. Bayan wani lokaci, bayan Ummi ta gama takaba, Abba Karim ya ɗauke ta suka koma Yobe da zama. Shi ma Karim ɗin ya ƙi amincewa ya koma ne, Abbansa ya haƙura. Yau ma zaune take ta miƙar da ƙafarta, shi kuma ya yi matashi da cinyarta. Minti-minti take masa magana amma baya kula ta, ransa a haɗe. Abdul, me ya faru ne? Na ga kamar ranka a ɓace. Don Allah idan wata matsalar ce ka faɗa min. Furzar da iska mai zafi ya ce Aziza, alamu suna nuna wahalar banza nake. Na yi sanadin barin Karim aiki, gashi zai soma sana'a da kuɗin da ya tara.
Me kake so a yi a kai? So nake waɗannan kuɗin su dawo hannuna. Kin ga dai kin kusa haihuwa. Gashi an kore ni a gidan nan, dole muna buƙatar kuɗi. Tallafo fuskar shi tayi da hannu ɗaya, ta sa ƙaramin yatsanta a bakinsa tana juyawa ta ce, "Yau ba sai gobe ba kuɗin nan za su dawo hannunka. Karim zai zama tamkar almajiri." Dariya ya fara sosai tare da rungume ta yana shafar bayanta. "Sake ni na je na shirya ko?" "A'a, ni zan shirya ki, mu je." Riƙe hannunta ya shiga da ita. Babu ɓata lokaci ta fito cikin shirin fita, sanye take da niƙaf, ko ina na jikinta a rufe. Buɗe ƙofar da zata yi yayi daidai da na Karim. Kafe juna da ido suka yi na tsawon mintuna. Anya ba Khadija ba ce? Ya tambaya a ransa. Babu wanda ya tanka wa juna a zahiri. Matsa mata yayi ta wuce har ta yi nisa kafin ya shiga. Yana mamakin yanayinta. Ta yi kala ɗaya da ta Azizat. Kallon tuhuma yayi wa Abdul ya ce, "Abdul, wace ce ta fita a gidanka sanye da niƙaf? Kar dai ka ce ka fara tara mata a gidanka." Acting yake tamkar bai gane me yake nufi ba ya ce, "Kamar ya ajiye mata? Ban fahimce ka ba." "Ok, bara na maka yadda zaka fahimta. Na ga Aziza ta fito daga gidanka yanzu, me alaƙar ka da ita?" Sosai ya tsorata ya ce, "Kar dai Aziza ta cire niƙaf ɗin nan." A zahiri kuwa kau da tsoron yayi dake ya ce, "Ni ban san wata Aziza ba. Wannan da ka ta fita ita ke kawo min abinci, 'yar maƙotan mu ce." "Abdul, amma zargina kake? Dama babu yadda tsakaninmu, kana tunanin munafurtar ka nake? Na gode da wannan shaida." Ya faɗa yayin da yake shiga ɗaki rai a ɓace. Shawo gabansa yayi da sauri ya ce, "Look Abdul, ba haka nake nufi ba. Allah ya huci zuciyarka. Forget about this issue. Na zo maka da albishir wanda na san kai ne mutum na farko da zaka taya ni farin ciki." Murmushi yayi a fuska, cikin ransa kuwa zallar duhu ne. Zuciyarsa na tsananta bugu, ya daure ya ce, "Ina taya ka murna abokina. Faɗa min albishir ɗin. Have a place and cool down your mind." A tare suka zauna kan kujera mai ɗaukar mutum biyu. "Alhaji da Gash ya kira ni, zan fara aiki gobe idan Allah ya kai mu." Tamkar an soka masa mashi a rai haka ya ji. Kansa ne ya fara juyawa, bai san sanda ya fara salati ba. Sosai Karim ya yi mamakin sa, sai ka ce wanda ya ji labarin mutuwa. Duk da haka Karim bai fahimci komai ba, ɗauka ya yi duk cikin taya sa murna ne. "Salatin ai ya isa haka ko abokina? Wow, I'm so happy wallahi. Allah ya dafa maka abokina. Ya kauda idon maƙiya. Ya kamata mu je mu ƙara jaddada godiyarmu a gare sa ko?" "Gaskiya kam, zuwa ƙarfe 3 na yamma sai mu je." Tsayawa sauraron hirar su Karim ce ta sanya na makara wajen biyo Azizat. Abin da ya fara faɗawa kunne na shine, idan ba za ki iya ba shikenan. Babu lalle babu dole, amma fa ki sani duk wasu shirin ki sun lalace. Aziza, don Allah ki tausaya wa rayuwata. Kada ki jefa ni cikin halin da na baro a baya. Ba ni da lokacin sauraron banzayen kalamanki. Idan komai ya ɓaci kada ki kuskura ki neme ni don babu abin da zan iya miki. Ta tashi za ta fita, ta ji muryarta cike da tashin hankali ta ce, "Shikenan, na amince." Murmushi Aziza ta yi ta sakar mata ta ce, "Better. Yanzu zan turo a ɗauke ki. Tun yanzu ki faɗa wa Karim ɗin kina ƙauyen Malari." Ido kawai take binta da shi tamkar ba ta da niyyar aikata komai. "Oh, ba za ki kira ba? Shikenan." "A'a, ban ce ba, amma don Allah ki ja masu kunne kada su cutar da shi." Amsa mata ta yi da hanyar ɗage mata gira. Sauri ta yi ta danna namban Karim kamar yadda ya saba, bai ɗaga ba sai daga baya ya kira. Ƙwace wayar Aziza ta yi ta miƙa wa Tony lokacin sun isa gidan. Cikin kaushin murya ya ce, "Karima tana hannunmu. Miliyan 10 ne zai iya fansarta. Idan kana da buƙatar ta, ka zo da kuɗin kafin faɗuwar rana. Kada ka sake ka faɗa wa jami'an tsaro, yin hakan babban kuskure ne." Kunnenta ya ja da ƙarfi, take ta kurma ihu don ta ji zafi ba ƙarami ba. Muryarta a dashe ta ce, "Karim, ka zo, kashe ni za su yi." Ta fashe da matsananciyar kuka. Karim duk ya daburce ya rasa me zai ce. Shiru yayi kawai yana sauraron sautin kukanta. Abdul ne ya amshi wayar ya ce, "Ina za a kawo muku kuɗin?" Shiru yayi yana jin abin da Tony ke faɗa kafin ya ce, "Kada ku taɓa lafiyarta, yanzu za mu kawo muku kuɗin." "Abdul, ba ni da miliyan 10, 6 ne kawai da ni." "Tab, ko sisi ba za su rage ba suka ce, amma me zai hana ka je gurin da Gash ka karɓa?" "To me zan ce masa?" "Cewa za ka yi an sace ƙanwarka, kana buƙatar kuɗi."
Bai gamsu da hakan ba sakamakon tilasta masa da Abdul yayi, sai ya amince. Tare suka je suka karɓo cikon kuɗin. Sun sha wahala sosai kafin Tony ya ba su Karima. Ita kanta Karima ba ƙaramin wahala ta sha a hannun Tony ba. Daf Magrib suka shigo gari, duk sun galabaita. Hutawar awa ɗaya suka yi, ya ce zai zo su koma gida. Kuka ta fara yi masa tana magiyar ya kwana tare da ita, tsoro take ji. Haka ne abokina, bai kamata ka bar Karima ita kaɗai a gidan nan ba, duba da a tsorace take. Don Allah Karim, ka dawo gidana da zama. Idan kuma ka ce a'a, wallahi kashe kaina zan yi, tunda kowa ya guje ni. A razane suke binta da kallo, tausayinta ne duk ya cika shi, banda Abdul da yake wa Karima kallon shashasha. Kana tunanin ƙarya nake ko wasa ko? Sorry Karima. Ki kwanta ki huta, zan je gidan ogana, na miki alƙawarin zan zo, kin ji? Kafin nan ki kwanta ki huta, kada ki sa damuwa a ranki. Babu abin da zai same ki. Ka yi min alƙawari? Eh, da yardar Allah. Shikenan, ta furta a hankali, su kuma suka fice daga gidan. To masu sauraro, zan dakata a nan. Ku saurare ni zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.